Labaran barka da asuba.
To za ji cewar hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa za ta baza jami'anta 1,000 makale da kyamarorin tsaro zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan a shekara mai zuwa. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta zargi ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da riƙe masu sabon ƙarin kuɗaɗen alawus na yin ayyuka masu haɗari wanda gwamnatin tarayya ta amince a biya su. Ƙungiyar ƙwadago TUC ta yi fatali da yunƙurin gwamnatin tarayya na cefanar da asibitocin gwamnatin tarayya ga 'yan kasuwa. Da ƙetare, ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 2,500 a gabashin ƙasar Sudan. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar, 15 ga wata Almuharram shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, daidai kenan da 13 ga watan Agusta na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Sanata Dino Melaye, wanda ya kasance mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, ya ce rashin kataɓus ɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke da shi ya cutar da damar da Asiwaju Bola Tinubu ke da ita na bashi damar zama shugaban ƙasa. Dino, wanda ya bayyana hakan yayin hirarsa da gidan talabijin na Channels ta cikin shirinsa na siyasa a yau, ya ce gazawar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa wajen warware matsalolin tattalin arzikin ƙasa da ke addabar Najeriya, hakan ta sa ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar ke da su ba za su yi kasuwa a tsakanin 'yan Najeriya ba. A wani ɓangaren kuma, shugaban gamayyar ƙungiyoyin yaɗa manufofin Asiwaju da kuma Shettima ta ƙasa, Adebayo Shitu, ya bayyana kalaman Sanata Dino Melaye a matsayin wani abu na nishaɗi, inda ya ce Tinubu ne ɗan takarar shugaban ƙasa ba wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
To nan kuma kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Dino Melaye ya musanta wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan sada zumunta da ke cewa Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ba shi da damar cin zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Sanata Melaye, wanda ya bayyana haka da cikin shirin siyasa na gidan talabijin na Channels, ya ji da cewa kafar sada zumunta ba ta sa a ci zaɓe a Najeriya. Bugu da ƙari, ya ce samun rinjaya kafar sada zumunta ba shine ke alamta cewa za a iya karɓar mulki ba, inda ya ba da misali da jam'iyyar ta Labour ta kasance a zaɓen gwamnan jihar Osun da aka yi a kwanan nan. Dino Melaye ya ƙara da cewa ubangidansa Atiku Abubakar shine wanda yake da gogewar haɗa kan ƙasar nan da kuma magance matsalolin da suka addabe ta.
Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce tana shirin baza jami'an ta kimanin 1,000 masu ɗauke da kyamarori a jikinsu zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan, a matsayin wata hanya ta bunkaɗo masu aikata rashin ɗa'a da karɓar rashawa da kuma tattara bayanan waɗanda aka cafke a cikin watanni 12 masu zuwa. Kakakin hukumar Bisi Kasim shine ya tabbatar da hakan ranar Juma'a, ya ce tuni jami'an hukumar 200 da aka fara baiwa horo kan yin amfani da kyamarar wadda take makala a jikinsu suka bazu zuwa bangarori daban-daban na ƙasar nan tun bayan kaddamar da tsarin a ƙarƙashin tsohon shugaban hukumar Boboye Oyeyemi a bara. Ya ce a yanzu haka ana kan aikin horas da jami'an kare afkuwar haɗura ta ƙasa 1,000 akan yadda za su riƙa amfani da kyamarar, sannan kuma za a rarraba su zuwa bangarori daban-daban da zarar sun kammala ɗaukar horo. Idan ba a manta ba, a cikin watan Oktoban bara ne aka kaddamar da sabuwar fasahar a birnin tarayya Abuja ƙarƙashin tsohon shugaban hukumar Oyeyemi, a wani mataki na bibiyar yadda jami'an hukumar ke gabatar da ayyukansu.
To a cikin labaran barka da asuba, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta zargi ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da ƙin biyan su sabon ƙarin kuɗaɗen alawus na yin ayyuka masu haɗari wanda gwamnatin tarayya ta amince a biya su. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Dare Shaya shine ya bayyana haka yan ganawarsa da manema labarai. Ya ci tana aka ware kuɗaɗen, amma ma'aikatar kuɗi ta tarayya ta yi ƙememe wajen ƙin sakin kuɗin. A watan Disambar bara ne aka yi wa ma'aikatan lafiya da kuma likitoci ƙarin kuɗaɗen alawus na shiga ayyuka masu haɗari domin ganin an inganta ayyukansu. To sai dai shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ya ce yanzu ma'aikatar kuɗi ta ƙasa bata saki kuɗin ba, yayin da duk wani ƙoƙari da ya domin ganin ministar kuɗi Zainab Ahmad Shamsuna ya ci tura.
Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta ƙalubalanci yunƙurin cefanar da asibitocin gwamnati ga 'yan kasuwa a ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Festus Osifo shine ya bayyana hakan ga manema labarai yayin kammala taron majalisar ƙungiyar na ƙasar jiya a birnin tarayya Abuja.
Ya ce ƙungiyar ta kakkausar murya tana sukar ɗaukar wannan mataki da gwamnatin tarayya ke shirin yi na cefanar da kamfanin samar da wutar lantarki da kuma asibitocin gwamnatin tarayya. Ya ce babu wani ɗan Najeriya, babu yadda 'yan Najeriya za su amfana da shi daga ɓangaren abubuwan da ake cefanar da su a ƙasar nan. Sannan kuma ya kira ga gwamnatin tarayyar ta gaggauta magance matsalolin rashin tsaro a ƙasar nan.
To daga Abuja bara mu dawo gida Kanon Dabo, inda kimanin mutane tara suka riga mu gidan gaskiya inda kadori na miliyon naira suka salwanta nan Kano, bayan wani mamakon ruwan sama da aka fuskanta tsawon kwanaki 2 a jere, wanda ya haifar da ambaliyar ruwa mafi akasarin ƙananan hukumomin jihar Kano a farkon wannan wata. Ko da a baya hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta faɗakar da jama'a yiwuwar fuskantar ibtila'in, sai dai kuma abin takaicin bai sa masu ruwa da tsaki sun ɗauki wannan mataki wani mataki a kai ba. A rahoton mu na musamman a wannan mako, wakilin mu Kamaluddin Muhammad ya yi duba kan halin da mutanen da suka gamu da ambaliyar ruwa suka tsince kansa ciki da kuma buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile faruwar matsala nan gaba. Gashi kuma da ci gaban rahoton da ya haɗa mana.
Mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya na sa'o'i 48 da aka samu a wasu sassan jihar nan a ranakun 2 da 3 ga watan Agusta ya jawo gagarumar asara da ta hada da asarar rayuka da ɗimbin dukiya na miliyoyin naira. A ƙaramar hukumar Ajingi, wani gini da ya rushe sakamakon ruwan sama ya yi sanadiyar mutuwar 'yar Ɗayyaba Abdullahi mai shekaru 4 a duniya. Kana ibtila'in ya halaka yarinyar Abu Fura Hudu 'yar shekara 5, kamar yadda suka shaida wa Arewa Rediyo.
Allah dai ya kawo sanadin wannan ruwa, ɗakuna guda biyu sun faɗo wa yarinya ta, Allah ya mata rasu a Ajingi a unguwar Malak.
Allah ya kawo mini ibtila'i na mutuwar yarinya a Kunkurawar Karan Makama ne, unguwar Yan Kunu. Matata ta ji ginin ya motsa, ta tuwo da yar bulan ya faskaro ya bugi yarinyar, yarinyar take ta mutu a gurin.
Kazalika a ƙauyen Gwanda da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wani dattijo mai shekaru 75, Malam Haruna Ɗahiru, ya rasa matarsa sakamakon mamakon ruwan sama.
Ai ne faɗin kwanan ne, faɗin kwanan ne ma na manta.
Allah sarki ba Ubangiji Allah ya ji kanta.
Wallahi. Eh, amma Ka san ni duk ruɗewa ne.
Allah ya mata rahama.
Ambaliyar ta raba A'i mai casa mahaifiyar marayu da gidanta a yankin Ɗan Bagina da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Yanzu haka dai sun samu matsuguni a makota.
Wallahi gaba ɗaya gidan ya tashi, babu ko kaɗan. Marayu ne da ni, ɗaki babu ko ɗaya wanda za mu zauna. Ni dai gina na ya tashi gaba ɗaya. Makotan namu a nan dai nake ciki, wannan gidan nasu bai faɗi ba, kuma su ɗin ma dai ana taka tsantsan ne, tunda yake wanda ko ginan ka ko gida bai rushe ba ya tsage, kana cikin tashin hankali. Sabon mana makwanci, tunda ni dai marayu nake riko, ni nake fita nake nema abin da zan ci.
Mamakon ruwan da ya shafi gidaje 346 a yankin Shuwawa da Ɗan Bagina. Yanzu haka dai mutane da dama suna rayuwa ne a wani fili, idan dare ya yi su nemi makwanci a gidan 'yan uwa da abokanan arziki.
Ɗakunan mu gashi nan babu gidan kwana ma muke zuwa, she mun kwana a gidan kwana kuma mu dawo nan. Ruwa ne ya rushe mu, ba abin da muka ɗauka.
Bangaren mu ɗakin mu gaba ɗaya ya kife, ba abin da muka samu. Eh, a nan muke wuni da daddare kuma mu koma gurin kwanciya, da safe mu daɗa rankayowa mu dawo mu zo mu zazzauna.
Duk da gargaɗin da hukumar da ke kula da yanayin ƙasa ta NIMET ta yi, babban sakataren hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, Dr. Sale Aliyu Jili, ya ce hukumar ta samu adadin waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a bana fiye da shekarar da ta gabata. A cewarsa, yayin da ambaliyar ruwa ta lalata gidaje 3,337 a shekarar da ta gabata a nan Kano, rahotannin wucin gadi da hukumar ta tattara a bana ya nuna cewa mutane tara ne suka mutu, kana guda tara suka jikkata, yayin da gidaje 6,417 suka lalace.
An samu jimla 6,417. Wannan duka gidaje ne ko sun rushe gaba ɗaya, ko rabinsu ya rushe, ko kuma rufinsu ya yaye. Sannan an samu mutum tara wanda suka rasu a wannan damunar. Sannan waɗannan haka an samu mutum tara wanda kuma su suka ji raunuka iri daban-daban.
Jili ya ce an kiyasta asarar da aka yi akan sama da naira miliyan 541, sai dai hukumar ba ta da kayan agaji da za ta tallafa wa waɗanda abin ya shafa duk da tsananin buƙatar hakan.
Da muka kiyasta asarar da aka yi a wannan labari kawai da muka baku na waɗannan ƙananan hukumomi 11, ya zama an samu asara ta dukiya ta miliyan 541 da dubu 600. To wannan su ne irin asarar da aka yi a wannan jiha, iya wanda suka zo hannun mu kenan.
Lamarin ba wai garuruwan da ke wajen birnin Kano kaɗai ya shafa ba, yawancin wurare masu muhimmanci a cikin birni sun fuskanci ire-iren waɗannan matsala sakamakon rashin kyan hanya da zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin tsari na magudanar ruwa. Da aka tuntuɓi Daraktan tsare-tsare da sa ido a ma'aikatar muhalli ta jiha, Dr. Garba Sale Ahmad, ya bayyana rashin kula da muhalli da kwaɗayi da kuma rashin sanin matsalolin sauyin yanayi da ma matsalar ɗumamar yanayi a matsayin manyan dalilan da ke haddasa ambaliyar ruwa.
Akwai talauci wanda yake sa ɗan adam wanda yake ba shi da ƙarfin tattalin arzikin da ya kamata ya abin da ya kamata yake ya ga dama. Akwai kuma haɗama ta ɗan adam na neman makamashi da kuma fitar da kayayyaki ya sayar ya arziki. Akwai jahilci. Duk da za a kira mutum a ce masa ga abin da zai ya kaucewa matsala, sai ƙin aiki da sanin da ya yi.
Daga nan sai ya ba da tabbacin cewa gwamnatin jiha za ta ci gaba da wayar da kan jama'a akan tsaftar muhalli tare da ɗaukan tsauraran matakai akan masu karya doka.
Rahoto na musamman kenan wanda Kamaluddin Muhammad ya hada sannan kuma ya karanta. Ana sauran labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar ziyartar shafa mana intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa, sannan kuma da kasance da mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Sama da gidaje 2,500 ne suka salwanta a gabashin ƙasar Sudan sakamakon wata ambaliyar ruwa da aka samu, wadda ta yi sanadin raba dabban mutane da mahallansu, kamar yadda kafofin yada labarai na ƙasar suka bayyana. Kazalika, ƙarin wasu gidaje 546 sun rushe sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu kamar da bakin kwarya a yankunan da ke kusa da kogin Nilu a ranar Alhamis. Tun bayan faduwar damunar bana a cikin watan Mayu, ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kiyasan cewa mutane sama da 38,000 ne ambaliyar ruwa za ta shafa a gabashin Afirka. A mafi akasarin lokuta, damana na kaiwa har cikin watan Satumba a ƙasar Sudan, inda kuma aka fi samun ambaliyar ruwa tsakanin watannin Agusta zuwa Satumba. Ko da a bara, mutane sama da 314,000 ne ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar ta Sudan, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana.
To nan kuma, hukumar binciken aikata manyan laifuka ta ƙasar Amurka FBI ta ɗauke jerin wasu kundin muhimman bayanan sirri 11 ta gano yayin bincike take a gidan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da ke jihar Florida, kamar yadda bayanai suka nuna. Daga cikin kundin bayanan, wasu bayanai na sirri da suka shafi tsaron ƙasar Amurka, wanda fitar da su zai iya zama barazana ga sha'anin tsaronta. Sai dai tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya musanta aikata ba daidai ba kan yin awon gaba da kundin bayanan sirrin. Wannan ne karan farko da aka fara bincike a gidan tsohon shugaban ƙasar. Bayanai sun nuna cewa tsohon shugaban ƙasar ya yi awon gaba da kundin bayanan sirrin Amurka sama da 20, wanda suka hada da na rubutu da kuma waɗanda aka naɗa da sautin murya da sauransu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar masu amfani da hanyoyin sadarwa ta ƙasa sun sha alwashin ƙalubalantar halaccin yin ƙarin kaso 5% ga kamfanonin sadarwa da ke ƙasar nan a gaban kotu. A cewar su, sabon harajin zai haddasa samun ƙarin kaso 5% akan kuɗin kiran waya da aikewa da saƙonnin karta kwana da kuma na amfani da data. Shugaban ƙungiyar Adeolu Ogunbanjo shine ya bayyana haka ranar Juma'a a lokacin da yake mai da martani akan kalaman ministar kuɗi Zainab Ahmad, wadda ta ce ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani Isa Pantami na sanar da ƙarin harajin da aka yi. Ya ce ministar ta nuna cewa bata san aikinta ba, la'akari da yadda wanda abin ya shafa kai tsaye ke nuna ƙin amincewarsa da ɗaukar matakin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, an ayyana 'yar wasan gaba ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Falcons nan gida Najeriya, Asisat Oshoala, a matsayin ɗaya daga cikin masu takarar Ballon d'Or ta mata a shekarar 2022 bayan ya taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon gaba ta mata ta Barcelona gasar ƙwallon kafar mata ta Sifaniya. Oshoala ta zara ƙwallaye 20 a wasanni 19, wanda hakan ya sa ta yi kankankan da 'yar wasa Geyse Perry da ta fi zara ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon kafar mata ta Madrid a bara. Ko da yake a yanzu suna ƙungiya ɗaya tare da 'yar wasan. 'Yar wasan mai shekara 27 ba ta wani abin a zo a gani ba saboda wanda ta ji a bara. Sai duk da haka ƙungiyar ta Barcelona ta riƙe kofin gasar. To mai sauro, ranka ta kaba abin da ya samu kenan cikin labaran Barka da Asuba, su dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanin su.
Tun da farko an ji cewar hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa za ta baza jami'anta 1,000 makale da kamarorin tsaro zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan a shekara mai zuwa.
Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta zargi ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da riƙe musu sabon ƙarin kuɗaɗen alawus na yin ayyuka masu haɗari wanda gwamnatin tarayya ta amince a biya su. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta yi fatali da yunƙurin gwamnatin tarayya na cefanar da asibitocin gwamnatin tarayya ga 'yan kasuwa. Daga ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 2,500 a gabashin ƙasar Sudan.
Duk abun mai kala baya kai daman mai gona. Duk abun mai kala baya kai daman mai gona, kar maganar ke na wannan rana ta Asabar, daga ita sai Lahadi. Sandra Ƙaura ce ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.